إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة.
إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة، فاغتنمها لا تدعها قد تنل فيها مناعة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan huɗuba ta mu ta yau za ta yi magana akan babban matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma wajabcin al'umman musulmi su kare shi, su kare mashi martabar shi da darajar shi. Godiya ga Allah wanda ya kare tsagerun mutane, ya tunkuɗe mutane masu tsaurin kai ƙasƙantattu. Allah da ya kare Yahudawa da Nasara maƙiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran azzalumai masu tsaurin kai, fasikai da marasa addini, ilmaniyawa, burau waɗanda suke tamkar burau da mulhidina masu muson Allah waɗanda ba su yarda da Allah da annabawa ba, masu cin zarafin annabawan Allah, ƙazamin mutane. Allah nan da ya kare maƙiyan hiyayyen halitta Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya tsine masu da kowane irin halshi, ya kore su daga rahama Allah da gafararsa, ya zartar masu da hukuncin kisa a cikin shari'ar musulunci tsalkakka, ya mai da makomarsu zuwa wutar jahannama da huɗama. Tsira da amincin Allah masu ƙamshi su tabbata ga hiyayyen halitta Allah, zaɓaɓɓe daga cikin bayan Allah, wanda aka tsalkake aka ɗaga darajar shi daga cikin manzanni da annabawa, mai ceto abin ba ceto, mai tsalki abin tsalkakewa daga cikin halitta Allah. Dubun salati da aminci su tabbata gare shi duk lokacin da masu ambaton shi suka ambace shi, duk lokacin da masu yi mashi salati suka yi mashi salati, da izinin Allah wannan da ya ce lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ku waɗanda na yi imani, ku ci gaba da yi mashi salati, ku neman masa aminci aminci. Da alayensa da sahabbansa, hiyayyun bayan Allah, hiyayyun masoyan Allah, waɗanda suka ɗabbaƙa hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, mutum bai zan mumini ba hai sai na zamo ya hiso na bisa ga uwa tai da uba nai da wanda duk bisa bayan ƙasa baki ɗaya. Sahabban nan da sun ka ɗauki suna iya kashe iyayensu da suka zagi manzan Allah, kamar yadda ya tabbata ga hadisi na Abu Dawuda. Mutanen nan da sun ka ɗauki duk maƙiyin manzon Allah maƙiyinsu ne, ko uwa ce da uba, ko wane ne, ko mi girman mutum, in bai son manzon Allah to su ba su son shi. Da waɗanda sun ka bi sawunsu da kyakkyawar biya har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ya ku masoya manzon Allah, ya ku masu son ceton manzon Allah mai girma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Irin wannan zamani da muka shiga, duk wanda ya tashi da hauka da neman walakanci sai ya nihi hiyayyen halitta Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abin mamaki, duk mutum mai membobi, mai mabiya irin waɗannan a faɗin duniyar musulmi, yau a kalli mabiyan manzon Allah, a kalli waɗanda suka yadda da Muhammadu Rasulullah, Amma duk mutumin da ya tashi ƙasƙanci da walaƙanci, to sai kuma ya ce ya nihi wanga annabi, kuma har yau an kasa magancewa. Kuma an yi kira ba ɗaya ba ba biyu ba, akwai hanyar da za a magance, saboda su mahukuntan ƙasa su sani, kamar da malamai sun ka ce, shi taɓa manzon Allah to jallayi ne. Duk a aje wata doka, ya shahidu wata doka, jallayi ne. Kuma a yadda da jallayi ne, shi jallayi ba a tsallaka shi, ba a taɓa mana manzan Allah kowane ne. Babu wata doka da za a tsayawa a bi, babu wani kuma musulmi kakkaga laihin musulmin da ya wani abu gaban shi in an kai bai iya hankuri. Kamar yadda malamai sun ka ba da misali cewa da yawa wasu abubuwan da duk da an ka so a yi hankuri ba a iya hankuri. Mutumin da gaban shi sai wani mutum ya tashi ya ɗauki mahaifiyar shi sama ya buge ƙasa, ya ci gaba da bugunta. Da wuya ka iya hankurin zuwa ɗauko ɗan sanda ko civil defense. Shugaban ƙasa a lokacin da yake cikin fada shi, cikin jami'an tsaron shi waɗanda an ka ce su kare shi, sai wani ya zo shara ma shugaban ƙasa mari, ba su iya hankuri su ɗauko 'yan sanda a kai shi police station. Shi wannan mutum, su waɗannan jami'an tsaro ba su iya hankuri, har bugun shi suna iya yi, har kashe shi ana iya yi. Mutumin da an ka isko emiya cikin fada shi, cikin komai, ga dogaran shi waɗannan masu tsaron shi, kurum sai wani ya shiga gaba ya je yanka ma emiya mari. Jami'an tsaron nan, dogarawan nan ba su iya hankuri, suna iya bugun shi, suna iya sabata shi. To shi aka ce ma jan layi. A'a, magani a bari ko kuma a tabbatar da doka wadda mun kai ta kira. In an kai doka, ko shakka babu abu ya yi kyau a ce gwamnati ce ta yi. In gwamnati za ta yi abu a hukumance, ba a wuce wuri, kuma za a yi bincike. An fahimci wannan ne? Za a bincika, sannan a kai kotu ta yi bincike, su jami'an tsaro su yi bincike, kotu ta yi bincike, sannan a kai ƙarshen hukunci, a sanar da hukunci cewa wane da ya tabbata mutumin gada ya zagi manzo Allah mai hankali ne, kaza kaza, sai a zartar mashi da hukuncin kisa. To kuma ba a aje shi gidan yari ba, a hito a yi kisan. A ga can an kashe wani ya zagi manzo Allah ko ya walakantar da littafin Allah, gobe kuma wata tayi an kashe ta. Saboda shi a wurin zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu bambancin wani da wani, inda ba dan ƙaramin yaro ba ne wanda bai balaga ba, ko shi kuma jefa shi za a gidan yari ta zama can sai ya balaga. Dan ƙaramin yaro ba za a yahe ba shi ga shari'a, in dai ba dan yaro wanda bai sa abin da yake ba, dan shekara 15, sha nawa ya zagi manzo Allah, ba a cewa sai ya shekara 18 ko kuma a sake shi. A'a, gidan yari za a jefa shi ya ci gaba da zama har ya balaga. Taɓa manzon Allah da darajar manzon Allah babu bambanci. Ba a cewa wanga soja ne, wanga police ne, wanga jami'in tsaro ne, wanga ɗan siyasa ne, wanga basarake ne, wanga malami ne. A'a, ɗauko tarihi, an yanke malamai da sun ka taɓa manzon Allah. Akwai malamin da ranar sallah, wallahi ranar sallah idi, sarki ya yanke shi, Abdullahi ibn Khalid al-Qusari, ranar sallar idi ya zartar mashi da hukunci, ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma malami ne, mugun malami. Mi Halidu hudubar da ya ce bayan ya sallame ya gama ma mutane sallar idi, ya ce ya ku mutane, ku je ku yanke layyarku, Allah ya karɓan maku, ni zan yi layya da malam Ja'adu. Ya je yanke shi ranar idi. Muhammadu Bello ya ta yanke malam mai taguwa, wani babban mallamin tsibba, saboda ya taɓa manzan Allah, wanda Malam Abdullahi ka cewa ka sahibi naqatin asalil fasadi, kamar malam mai taguwa asalin banna, matsahi ne, ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa addini, ya kece shari'a. Watan babu bambanci tsakanin wane da wane, ko da wuta kaka kari, in ka taɓa manzon Allah to hukuncin ka kashe ka za a yi. An samu wani soja a Misira ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru da ya zamba a yi mashi wani abu ba? Me ya faru ga wani Sulaimanu Khadir?
Wani soja shi ya kashe shi. Har babban malami na wannan lokaci, wani babban malami, an ka ce, "Mi za ka ce?" Ya ce, "Laitana jami'an Sulaimanu Khadir," inda duk mun zama kamar shi. Saboda ba a kai shi an kai mashi hukunci ba. Inda gwamnatin Misira ta kama shi ta hukuntar da shi, ba magana talaka ya ɗauki doka. Kullum mu abin da muka so, gwamnati ta yi maganin talaka ya ɗauki doka. Wallahi summa tallahi, magani guda ne: a hito ƙarara, a sa cikin dokar ƙasa, a kwance tsarin mulkin, a tura nan ciki, a hito hili a bayyana ma al'umma, ma'aikatar shari'a ta ƙasa, ba ma wai jihohinmu na musulmi ba, har can inda ba na musulmi ba, a sa doka ne: wanda ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ko Annabi Isa ko Annabi Musa ko sauran annabawa baki ɗaya, hukuncin shi kisa. Wanda ya jefa Alƙur'ani shadda ko ya jefa Bible wanga, in ya jefa shadda, hukuncin shi kisa. Kuma in an kai doka a ga an hito an aiwatar, wallahi mahukunta za a huta da wannan matsala. Amma dai da wuya a huta da ita in dai ba a ɗaukan mataki, saboda abin da ɗaya ka tayan mu mutane da hankali, sai a yi a zartar da hukuncin. Misali ga Kano, ga wanda ya zazzagi Allah, ga wanda an ka kama Kano, shi ma mawaƙi ne, shaiɗani, ya ci mutuncin manzon Allah, ya gwada wani shehin shi ya yi manzon Allah. An ta yi mashi hukunci, alƙali kan ya yi mashi hukunci, amma har yanzu suna nan tsare, ba a yi musu komi ba. Shi aka gudu. In dai ana yin hukunci, to za a huta. Kuma a yadda a sa dokar, jihohi su hito da doka hili ƙarara. To in an kai haka, lalle babu kyawu. Duk wanda talaka ka ji ya yi haƙuri, bai kamata ya ɗauki doka ga hannu ba, saboda wurin ɗaukar doka ga hannu ta talaka yana iya wuce wuri, ko kuma a yi ma wanda bai yi ba. Shi musulunci bai taɓa yarda da haka nan ba. Inda abin da ya faru Sokoto ya tsaya ga ita wannan mata, shi kenan. To abubuwan da suka biyo da baya sai zan ba su yi daɗi ba. To shi aka gudu da ɗaukar abin nan ne, fusatuwar mutane. Amma dai wai ka yi tsammanin al'ummar musulmi ba ta husatu, ba ta iya husatuwa duk lalacewar musulmi? Annabin gada tun arwalla sai sun ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kiran sallah, iqama, duk abin da za a yi sai an ce Muhammadu rasulullah. A tahiya sai ka ce Muhammadu rasulullah. Annabin gada kullum kaka neman ya cece ka, wanda ka yarda da yahi babanka, yahi innakka, a ce wani ya tashi ya yi mashi izgili da zagi. Kai, wannan abu ka san yayi nauyi. Abin yana da nauyi ga al'umman musulmi. To ya ku ƴan uwa, maƙiyan manzon Allah ba su gushe ba tunda suna gudanar da irin wannan. Amma a lokacin da akwai hukumomi, nan take bayyawa, nan take za a gama da mutum ko shi wane ne. Maganar wani ya zo ya ba da goyon baya ga wanda ya zagi manzo Allah kuskure ne. A wannan kuskure ne ba ɗan ƙarami ba. Duk wani mataki da za a ɗauka a fara la'antar wadda ita ta yi, domin a matakin da majalisar shura jiya ta ɗauka, fara a ɗauki duk abin da ya faru a wannan ƙaliya, wa adda laihi? Wannan da ta yi abin ita a farkon mai laihi, duk ita an mai laihi. Inda ba ta yi wannan ba, zanna lahiya ake da ita. Ba mu taɓa jin wata makaranta wadda ake zanna da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, an kama wanda ba musulmi ba an mara don yana ba musulmi ba. Mu taɓa jin haka ba. Ba mu taɓa jin, mu ba mu da karantarwar da muka yi ma ɗalibai da mabiya cewa ku je ku tada hankali ba. A taɓa jin malami ya ce a je a tada hankali ba. Bare mu ga addinin mu ma, in ka zagi Annabi Isa, arne kake, duk ɗaya ne, kashe ka za a yi. Ba wai sai Annabi Muhammadu wa shugaban annaba da manzanni, in ka zagi Annabi Isa, kashe ka za a yi. In ka zagi Maryam, za a hukuntar da kai. Addinin mu bai ce ka je ka zagi wani ba, to bare ma bai yawuwa. Kuma sannan addinin musulunci bai yarda da tsokana ba. 'Yan uwa, ku duba Allah ka cewa cikin Alkur'ani, waɗannan da ka bauta ma wani Allah, to kada ku zagi abin da suke bauta ma don gudun ga su zagi Allah.
Kaga mutum yana bauta ma wani gunki, sai ka zo gaban shi ka zagi gunkin. Allah ya ce gakka yi haka, don shi yana iya zagin Allahnka. Kaga zagi ya dawo ga Allah, kai an musabbabi. Ba mu da tsokana, ba a yarda da tsokana ba. Wallahi musulmi a ƙasar ga suna da hankuri ƙwarai da gaske, kuma suna da sanin ya kamata. Don haka ya ku uwa musulmi, muna bayyanar da rashin jin daɗinmu da hushinmu da ƙyamanmu da musonmu da Allah wadda da Allah tsine bisa ga wannan mugun aiki wanda wannan kasassan mata wanda ta yi, lalle bai yi daidai ba. Tare da kuma cewa ba mu yadda ba, ba mu ba da fatawa ba wani ya ce bari ya tahiya isko wani wanda ba musulmi ba ya je afka. A'a, ai ita ma kila ba ma kirista ba ce, ita matar kila ma ba kirista ba ce, kuma ma bincike na ta bayyanuwa ko a uwayenta ma sun yi mata baki, bincike na ta bayyanuwa akan haka, ba ma kila ma ba kirista ba ce. To bai yarda da cewa to bari yanzu nan wani gari a tashi a tayar da fitina, a je a kai ma wani hari ko a kai ma coci hari. A'a, shari'a ta yarda da haka, tunda ba su sun kai ba. Wanda bai yi ba bai kamata ka ga laihin shi ba, kuma bai kamata ka dora ma wani laihin wani ba, ko ma a tashi a ƙwaƙƙone wasu abubuwa ko a yi ƙone-ƙone ko mai. A shari'a duk bata yarda da haka ba. Ya ku ƴan uwa musulmi, lokaci ya yi a kawo ƙarshen wannan musiba a cikin wannan ƙasa ta cin zarafin annabawan Allah da cin zarafin littafin Allah. Kuma babu yadda za a kai ƙarshe sai in an yarda a yi hukunci kuma a zartar da hukunci ɗin, don muna son ɗorewa ƙasa, muna son ɗorewa ƙasa. Maganar wasu wani wannan kuma irin wannan yana jefa har munafici yana bayyana. Yanzu daidai irin wannan wani malami ya hito hili ya ci ta ai shi ma shi zamanin manzo Allah wasu sun zage shi, kuma bai ce a kashe waɗanda sun ka zage shi ba. Da Allah ku diba irin wannan, kamar dai mutum ya runce ido ya banci ya mance da shari'ar musulunci gaba ɗaya. Shari'ar musulunci ijma'i ne, mun faɗi ko satin da ya shuɗe. Yanzu ijma'i ne duk malaman duniya da na ahlus sunna, hadda ba na ahlus sunna ba, har malaman shi'a, har malaman hawarijawa da mu'tazilawa sun yi ittifaki duk wanda ya zagi manzo Allah hukuncin shi kisa, hukuma ta kama shi a kai shi ga alƙali. Abin da yasa aka kai ga alƙali a tai a bincika duk abin da mutum ya yi, shin yana da hankali ko bai da hankali, wannan ana aure kwakwalwar shi a gani. To duk sun ittifaki za a je a zartar mashi da hukunci. Kuma abin da yasa aka bincikawa, ba za a so a yi amfani da wata dama ba kawai wani sai ya ce ma wani ai ka zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a taso. Ana samun irin wasu, don tsakani da Allah akwai kaliyar da ta taɓa faruwa, wani daga rikici da mai mashin, rikici da mai mashin ya ɗauko shi, shi wanda ya ɗauko shi ba musulmi ba ne. To wurin ya biya shi sun yawo, sai ya ce gaskiya ban an san waɗanga kuɗi da ka bani. Ya ce ni ban ƙara maka. Da suka fara rigima nan sai ce annabin kaka zagi. To Allah ya sa akwai wasu mutane na masu hankali, wallahi da an ka taso da an kashe wannan mutumin. Kun ga ashe abin ana yi mashi tsari. Kaga wanga ya so ya ɗauki kawai dan bai biya shi kuɗi bai yi amfani da irin wannan dama. To akwai irin wannan ne, shi yasa aka bin ƙa'idodi da matakai na shari'a don mi, don a tabbatar da an yi abin da yasa ita waga abin bayyana yayi shi bayyana hiliye. Shi yasa ma ranar hudubar da an kai hudubar muka ce kada ma mutum ya saurara, don ni na yi baƙin ciki domin sauraron wannan sai ya ƙara man rashin lafiya. Ina cikin rashin lafiya, to daga sauraron abin da wannan mata ta faɗa mahiyayyen halitta, to daga wannan lokaci sai rashin lafiya ta ta ƙaru. Na rantse da Allah babu musulmin da zai ji wannan kalmomi da ta yi ma khairul bariya to ya samu natsuwa cikin rayuwar shi. Shi yasa muka ce to a bar turawa, a babbari ma mutane suna saurare, a babbari ma mutane bai ma da kyau ka saurara. Domin ai ina jin idan an ka ce Wani ya yi ma mahaifinka ashar, ya zazzagi mahaifinka ta uwa da ta uba, kana ce a kawo in saurara? Ai ba ka son ma ka jiya. To kasancewa irin wanga zamani ne wanda aka yi kuma a tura, kuma muryar mutum ne, shi yasa abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Ya ku uwa musulmi, tare da nuna baƙin cikinmu da damuwanmu, ba za mu yi abin da ya wuce shari'a ba, ba za mu yi abin da zai zama cewa laihin wani ya hau kan wani ba. Muna dai ƙara kira ga mahukunta su yi ƙoƙari a magance, bal ba ma su yi ƙoƙari ba, wajibi ne ma a magance wannan, kuma a hito hili a bayyana ma duniya baki ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ne yake annabawa da manzanni, shi an mahi girman bayan Allah. Ko cikin annabawa da manzannin shi a shugabansu, shi a shugaban halitta Allah. In ba hankuri da Allah yana jinkiri ba, da in ka taɓa khairul bariya, dan nan Ubangiji zai jeho maka bala'i daga sama, da ko an ce gobe ka koma. To amma hikima Allah sai ya ce a'a, ga annabin nan mu mu kare shi. Shi Allah yana kare mu, mu kare shi. Da ko an ce ka zagan ma Allah annabi hiyayyen halitta, jama'a ba annabi ba, yanzu ka je ka nemi mai mulki, ka samu wanda duk ya hiso cikin gwamnati shi gaba ɗai, ka je ka yi mashi walakanci. Anya kuna daidai da wannan mai mulkin? Kuna daidai da shi wanda duk ya hiso ka ci mashi mutunci? To Allah ya yi haƙuri ne. Da in Ubangiji ya aiko mala'ika guda ya murje mutum, gari zai mai da shi, ko a sako mashi wutar da zai ƙone nan take, ko toka ba za a gani ba. Ko Allah ya aiko wata dabba daga cikin dabbobi, an sha ba haka nan ne. Akwai inda an ga abin mamaki, wani mutum da ya ma manzo Allah wani istihza'i, kawai mutane na kallo, kahin mutane su ɗauki mataki, wani zaki daga cikin zakoka Allah an ka gani ya zo ya raba shi biyu, ya kama shi, ya wuce da shi, ya tafi ya halakar da shi. Allah in ya so yana iya yin mutum haka nan ne. Sannan da Allah bai bari ma shedarka ta koma, da dan nan ne zaka kai ƙarshe. Taɓa ma Allah hiyayyen halitta, hiyayyen halitta Allah wa hiyayyen annabawa da manzanni, limamin annabawa da manzanni, wanda akwai ranar da hatta da annabawa da manzanni ba su iyawa, Annabi Adamu da Ibrahima da Nuhu da Ibrahima da Musa da Isa alaihi musallatu wassalam za su ce ku wuce, sai dai shi. A ran nan ata'rifuhu zaka nabiyyu Muhammad, ran nan zaka san shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi zai fara neman matalikai ceto gaban Allah baki ɗaya a lokacin da za a yi wannan tsayuwa. Shi adda wannan matsayi, liwa'ul hamdi ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Anya duniya na biɗar ta zauna lafiya in ana taɓa irin wannan, ana walakantar da shi? Abinda Allah ya ce cikin Alƙur'ani, lalle waɗannan da ka cutata ma Allah da manzo, masu cutata ma Allah da manzon Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Ubangiji ya tsine masu, ya ɗebe masu albarka tun duniya. Tun duniya wanda ya cutata ma manzon Allah, balle zuba ma manzon Allah ashar, wanda ya cutata ma manzon Allah tun duniya, la'anahumullahu, Allah ya tsine mashi tun nan duniya. Duk inda ka gani shi tsinanne ne. Ga irin su Salman Rushdie can ne, wanda ya rubuta ayoyin shedan ya zazzagi manzon Allah da matan shi, ya koma hitowa. A Ingila yake, amma ya koma hitowa. Ba ku san inda yake tsare ba, akwai abin da ya faru, domin Ingila ta ce a bashi shi ta tsare. Ba ku san abin da ya faru ba. Wata shekara sai an ka kawo mashi 'yan mata karuwai ne, an ka kawo mashi don ya ci gaba da kwanciya da su. Shi ne sai ya yi wata ya yi ya ce, ashe ba ku san bala'in da nake ciki ba. Ku yanzu kuna tsammanin ma al'aura ta na motsawa tun da nake nan ɓoye, bala'i kullum cikin shi nake. Ku ɗauke su ku ku bani wuri. Ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin shaidan. A wannan lokaci ya samu wani mallami daga cikin duniyar Shi'a, ma ba duniyar sunna ba, ya samu wani shugaban addini, ya hau mimbari, ya hau mimbari ya ce, na yanke hukuncin kisa ga Salman Rushdie, ya ku bayan Allah, duk inda kun ka gane shi ku aika da shi lahira. Kaga wannan hukunci ne, ya riga yanke hukunci.
Ba mu samu kama shi ba, Turawa su aje shi, amma duk inda kun ka gane shi ku aika da shi lahira. To ya san kuma akwai rijalullahi. Ƙungiyoyin addini suka ce to muna nan, matasa suka ce to za a yi. Dole ya bar inda yake ya koma an ka ɓoye shi Ingila. Amerika ta ce a'a, ba ni son tsaron Amerika, Ingila nake so. Har yanzu fa jama'a, tun wajejen mi an kai wannan, har yanzu yana nan ɓoye. Nan Zamfara gada a manta wata kafira da ta taɓa zagin manzon Allah, Iciyo Daniel. Alhamdulillah, duk Najeriya jihar Zamfara an ka fara haɗuwa hilin Ali Aqilu an ka zartar mata da hukunci kisa. An yi ko ba a yi ba? A Zamfara an ka hito a ƙarƙashin gwamna na wannan lokaci aka yi bayani. An riga an ce ba gwamna ka yi bayanin wadda duk ta ka zama. To mi ta zama? Mi ta zama? Kuma haka an ka yi, illa dai dole kuma ta ci gaba da ɓoyo da sauransu akan wannan niya. To al'amari ne wanda yake, ‘yan uwa, ba ɗan ƙarami ba. Duniya Allah ya ce ya tsine ma mutum wanda ya cutata ma manzo Allah. Alƙali Iyad ya ce ko ƙaramar cuta ce kai ma manzo Allah, da za ka ce annabi bai waye da zamani ba, kafiri kake, anne kake. Ka ce annabi bai waye ba, ko ka ce lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam to ai ana cikin duhun kai ba a waye ba, to ka zama anne, ka zama kafiri wallahi. Duk yana cikin cutata ma manzo Allah. Da za ka cutata ma suturar da manzo Allah ya sa, ka walakantar da wannan sutura ko talkamin shi ko hula, ka zama kafiri, kuma ka cincinci hukuncin kisa. Ba wai sai ka zagi manzo Allah karara ba. Ka duba cikin Ashifa ta Alƙali Iyad, a duba cikin Ashifa. To daga ƙarshe Allah ya ce wal akhirah, kuma tsinewa Allah ta tabbata ga wanda ya zagi manzo Allah lahira, wanda ya cutata ma manzo Allah, ya cutata ma Allah da manzo, in an haɗu lahira tsinewa ta tabbata gare shi. To banda wannan sai Allah ya ce wa a'adda lahum azaban muhina. Allah ya tattalan masu azaba mai walakantarwa, za su walakanta rannan, talikai za su gane su walakantattun mutane. Ku kun ka taɓa ma Allah, kun zagi Allah, kun zagi annabin Allah, to suna da azaba mai walakantarwa. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka ƙara tsira da aminci ga annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tsine ma maƙiyan annabi gaba ɗaya. Allah ka tsine ma maƙiyan manzon Allah gaba ɗaya. Allah ka ɗebe masu albarka. Maƙiyan manzon Allah, Allah ka tsine masu, Allah ka ɗebe masu albarka. Waɗanda suna da rabon su musulunta su dawo mabiyan manzon Allah, in musulun kafirai ne to Allah ka ba su dama su musulunta. Shi kan musulmi in ya taɓa manzon Allah ko ya yarda, shi ya bani ya lalace. Ko musulmi ya ce ta ga abu ba wani, a'udhu billahi, ya ce ba wani abu ba ne, to al'amari ya lalace. Kai kam kai ka ƙare naka lokaci, ka lalata duniyar ka gaba ɗaya. In ka hito ka ce zagin manzo Allah ba wani abu ba ne, ko kuma ka tsine ma waɗanda sun ka kashe wagga, baka tsine ma wadda, a'a, ka fara tsine ma wadda ta yi sannan, ai shi a daidai ka tsine ma wadda ta yi sannan ka yi duk wata magana da za ka yi, amma sai ka hito baka yi ba, to abu ya lalace baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka ba mu aminci da zaman lafiya, ka ƙara tsira da aminci ga annabi da alayen shi da sahabban shi, ka ƙara mana son annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka gafarta mana zunubanmu, marasa lahiyar mu na gidaddaji da asibitota muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Rashe-rashe da an kai da daman gaske bayan Allah daban-daban waɗanda Allah ya ma rasuwa, muna roƙo ga Allah ya gafarta masu, maza da mata, ƙanana da manya. Akwai irin su Ali na Ali, akwai dai bayan Allah daban-daban waɗanda Allah ya ma rasuwa a cikin wannan sati, Allah ka gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai mutanen da aka kai ma hari a Kano ma waɗanda aka kakkashe wasu da yawa, Allah dai ya ba da nasarar da ba su da shiga cikin garin ba, amma dai mutane sun yi muƙawawa da su da jami'an tsaro. To waɗanda an ka kashe Allah ka gafarta musu, waɗanda an ka jima rauni suna nan kwakwance a asibitota Allah ka ba su lafiya, da sauran mutanen da an kai garkuwa da su wurare daban-daban Allah ka ba su mafita. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara, ka tsare mu da tsarinka. Dukkan mutanen da suka yi yunƙuri da taimakawa ga abin da ya shahi janibin manzo Allah, Allah ka saka musu da alkhairi. Ciki akwai ƙungiyar matasa shababu, wasu ta matasan musulmi waɗanda suka gabatar da program jiya, Allah saka musu da alkhairi, da sauran manya-manyan malaman addini da sauran kowa da kowa.
Allah saka ma kowa da alkhairi, ya ƙara mana son manzo Allah. Wassalamu alaikum.